Mazhabin Maliku, an gane, za a kawo wasu daga cikin asalai da aka dogara da su a cikin mazhabin Maliku. A karatunmu na baya mun yi magana akan nassi ko? Sannan mun kawo magana akan zahir, wanda muka ce zahir ya rabu gida biyu. Shi nassi shine abin da baya ɗaukan waninsa. Nassin da aka faɗa wa Abdullah wala tushriku bihi shay'an, ba wani malami zai ce maka ba abin da ake nufi kenan ba, bauta Allah ake nufi, rashin shirka ake nufi. Wannan nassi ne, ba wata magana. An gane ko? Yawwa, amma a bayan nassi mun yi magana kan az-zahir. Shi zahir shi ma dai ya zo nassi daga Alqur'ani, daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce. To amma ma'anarsa ta zama tana da fuska guda biyu. Ma'anar farko mai ƙarfin ita ake kiranta zahir, ɗaya kuma ma'anar mai raunin ita ake kiranta mu'awwal, wato wadda aka tawilinta. Mu'awwal ɗin nan na tawili ne, an gane ko? Wanda shine muka yi magana a satin da ya wuce, muka buga misali da a fa'ida amu 60 miskina. Aka ce 60 miskina, zahirinsa yana nuna miskinai ɗan uwan fakirai ko na cikin inna sadaqatu lil fuqara wal masakin ɗin nan. To wannan miskinan ake nufi. Amma mu'awwal, wasu malaman suka ce a ai ba miskin ake nufi ba, abinda ake nufi kawai mudanabi ake nufi, mudu shine miskinan. An gane? Fai da amu 60 miskin, ma'ana ku ciyar da mudu 60 ake nufi, ma'ana za a iya ba da wannan mudu 60 ɗin ga mutum ɗaya kenan. Kaga wannan shine mu'awwal, ba zahir ba. Ina fatan gane. To yanzu za mu ci gaba da daga inda muka tsaya, shine wannan gurin. A mun ce Alqur'ani a cikinsa akwai nassi, akwai zahir, akwai mu'awwal, sannan kuma akwai dalilul khidab. Wayannan terminology ne na usuliyun, an gane? Dole sai an dinga kiyayewa. Ka san a cikin kowane fanni akwai nasa, wato mustalahat din su ne terminology ko? Kowane fanni akwai. Yanzu ka shiga ilimin nahawu, za a ce maka illa. Ai akwai huruful illa ma ko? Guda nawa ne ma? Guda uku, alifin, wawun, ya'un ko? Kaga harful illa. Amma yanzu ka shiga wajen usul ka ce me illa ne, zai gaya ma illar da yake faɗa ba ta da alaka da waccan illar da malaman nahu suke faɗa. An gane ko? Illa a wajen malaman usul fiqh shine dalili kawai. Irin illar da take a cikin malaman tauhidi su ma dalili ko? Wa illatu kulli shay'in sun'uhu ko? Wala illata li amal Allah ta'ala ko li sunni Allah ta'ala. To kaga illa kenan. Sannan kana wajen kowane ɓangare akwai ɓangaren da suke nufi, malaman mantiki ma illa su daban ci. Ina fatan gane. To a nan wajen malamanmu na usul fiqi a da baya suna da wasu abubuwa guda biyu da ake faɗa. Ko dai a ce mafhumul mukhalafa, ko a ce dalilul khilaf, duk abu ɗaya ne. Ina fatan gane. Menene dalilul wato mafhumul mukhalafa, menene dalilul hidabi? Wanda muka ce abu ɗaya ne. Sai ce fa huwa shine an yakuna wasfu manduqihi yukhalifu wasfa maskutihi. Idan to sifar nudukin da aka rawaita aka faɗa a cikin nassin ya saba da abin da ya sifantu na abin da aka yi kawai a kansa. Ma'ana duk lafazi, ana ji ko? Duk lafazin duniya za ka iya juya shi. Da aka ce wa Abdullaha wala tushriku bi shay'an, wannan yana nuna cewa kar ku bauta wanda ba Allah ba. Ayan gane ko? Ko da an tsaya wa Abdullaha ba ƙarasa wasu, to kar ku bautawa wanda ba Allah ba. Wa Abdullahi kenan. An gane ko? To sai kaga zahirin abin da yake faɗa shine wa Abdullahi, ku bauta Allah. Amma abin da yake hani a kansa shine la ta'budu ghayral lahi, kar ku bauta wani Allah. To la ta'budu ghayral lahi nan a cikin wannan aya na faɗin wa Abdullahi ɗin nan ba manduki ba ne, mafhumi ne. Fahimta aka yi a cikin lafazin wa Abdullahi. Ina fatan gane. Ma'ana duk lafazi akwai mafhumi. Za mu dinga jin malamai suna cewa ai mafhumin kaza, mafhumi a cikin wannan aya ko mafhumi a cikin wannan hadisi shine abu kaza. An gane ko? To sai aka ce a shi mafhumin nan, ana ji ko? A wato ya rabu gida biyu, akwai na muwafaqa, akwai na mukhalafa. To amma nan an fara na mukhalafa. An gane ko? Shi na mukhalafan nan da aka faɗe shi, aka faɗi sifarsa cewa abin da aka faɗa a zahiri ya saba abin da yake mafhumin sa, ya rabu zuwa gida 10. Wani daga cikin malamai ana kiransa Ibn Gazi al-Miknasi.
Ya waƙe shi a cikin baiti ɗaya. An gane a Mikinasin garinsu ne. An gane yawa, amma Ibn Gazi ake cewa da shi. Ya waƙe su a cikin baiti ɗaya. Wannan abubuwan guda 10 gaba ɗaya. Me yasa? Saboda ya sauƙaƙe wa malam ɗaliban ilimi. Dama shi aikinsa kenan. Yana da littafi ma sunansa a wato a Shahin Mursa Halil. An gane ko? Yawwa, fi halli maqfali Khalil. Ya yi littafi na musamman, Shifa'ul Galil fi halli maqfali Khalil. Sharhi Mursa Halil ne. Yadda wato malami ne wanda duk mutumin duk in kana karanta lawan fiqh zaka ta jin bana a ce Ibn Gazi ya ce, Ibn Gazi ya ce. Saboda me? Saboda ya shahara a wajen wannan aikin. Yanzu nan sai dunkule maka lafazi, sai ya waƙe mashi baki ɗaya. An gane? Dan a hutar da ɗalibai ba su sun wahala ba. To a ciki da ya tashi sai ke cewa ai wayannan baitoci ga wato wayannan abubuwa guda 10 da aka faɗa ga su. Sai ce sif washtarid allil wala qibsunya wa udda zarfaini wa hasrun igiya. Ce wayannan su ne gaba ɗaya abubuwan da ake nema guda 10. Ma'ana akwai mafhumi na sifa, akwai mafhumi na sharadi. Na sifa na sai ce masa sif, na biyu kuma sai ce masa washtari ko, na uku kuma shine allil na illa, na huɗu wala qib na laqabi, suniya shine kuma na istisna'i, sai kuma wa udda na adadi, sai kuma zarfaini, zarfu zamanin da zarfu makanin, sai hasrun shine ga'a wato iyaka, sai kuma a igiya gaya. To wannan su ne guda 10. Za mu ji malamai idan sun zo karatun Mukhtasar Khalil, inda mai lawali a cikin muqaddima yake cewa wa a'tabiru min al-mafahimi mafhum ash-shart faqat. Ina izina da mafhumin shar'i a cikin mafhumai gaba ɗaya. Sai ka ji malamai sun ce to dama mafhumin nan kala biyu ne, akwai na muwafaqa, akwai na mukhalafa, sai an jero mashi. An gane ko? Yawwa, wasu malaman ma sai sun jarraba. Ko kamar malamin ma dan jimmai, in ka dawo sati mai zuwa to zai tambaye ka, yawwa, abin da ya karanta ma kai zaman to karatu ake yi ya shiga wani gurin. Ina fatan gani. Yawwa, to haka ba gani. To malam nan ba ya ce haka ba gani. To a wayannan abubuwan guda 10 su za mu karanta yau. Ana ji ko? Misalin sifa shine qauluhu ta'ala ihdinas siratal mustaqim. Ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, tafarki madaidaici. To wannan mafhumin sa kar a shiryar da mu tafarki wanda yake batacce. Ina fatan gani, mafhumi kenan. To a nan mu dinga ganewa fa da kyau jama'a. Za mu ji a ko mai lawali da aka buga wannan misalin da shi yana cewa wa atabiru min al-mafahimi mafhum ash-shart faqat. Saboda idan kace ba ka da ba ruwanka da mafhumi to ka huta. An gane? Shi yasa shi mai lawali dan kan ma ka ce masa oh au da ya ce kaza ma'ana kazarsa ba haka ba ne kenan, ba ruwansa da wannan zancen. Sai ce abu ɗaya zai izina da shi shine mafhumin sharadi. In mafhumi ya kama shi mai lawali Halil kenan, in ya kama mafhumi na sharadi to ka iya juya shi ka ɗauki wannan mafhumin, kuma baya da buƙatar wani tambaya, ya ƙare ma karatu ne a cikinsa da yawa. Malam ɗan tsoho a Malam Aminu Sanda Allah ya masa rahama yana buga mana misali a daidai wannan gurin, sai ce idan mai lawali ya ce man taɗa hara wa salla faƙar sahha salatu, kaga wannan ai sharadi ne ko? Ga filu sharadi ga jawabu sharadi. Man taɗa hara wa salla faƙar sahha salatu. To in ka tambaye ka ce alga wata malam mallami ta da harfa ko kallon ka ba zai ba. Eh, malam zai ce malam ce ko kallon ka ba zai ba, domin ya riga ya gama maka karatu. Ayan gane ko? Da mafhumin da mandukin duka ya baka su baki da cikin wannan gurin. So haka amma idan ba na shi wannan sharadi ba ne ba, to wannan ba izina da shi a cikin Mukhtasar Khalil. Ina fatan gane. To sai misalin sharadi wanda mun tsami yanzu kenan ko? Qauluhu ta'ala da Allah ya ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna. Matan da kuka saka, ana ji ko? Ya zamanto suna cikin a wato a wannan lokacin bayan kun rabu da su, ma'ana an riga an yanke igiya gaba ɗaya tsakanin ku da su. An gane? To fa in kunna wa in kunna ulati hamlin, in suna da ciki, fa anfiqu alaihinna, lalle a dinga ciyar da wannan matan hatta ya bana hamlahunna, har sai sun sauke wannan cikin nasu.
Kaga wannan yana nuna cewa me? Idan ba su da ciki, shikenan ba kai kada ranka da. An gane ko? Amma tun da akwai ciki kuwa, to shikenan wannan cewa ta kama ka. Yawwa, za ka dinga ba su, kuma ka ɗauka wai iya abinci kaɗai. Ka dinga cewa ai fa an fi ko aka ce har kuɗin zuwa asibiti sai ka biya. Eh, ƙwarai kuwa. Za ta je awo, za ta je duk abin da ya shafe ta dai. An gane ko? Yawwa, wanda dalilin wannan cikin ne, to dole sai ka biya kuɗinsa. Ba na kuɗa na kwalliya, ina ruwanka da shi? Yawwa, amma na kwalliya to a ji a wani, a yi wa wani kwalliya kenan? Kai kana zaune? Yawwa, so haka lallai ne sai ka biya wannan. Ina fatan gani. To kaga yanzu sharɗi ne. Sharɗin shine sai suna da ciki. In ba su da ciki ba, shikenan ba magana. To wannan kenan. Sai wa misalul illa. Sai sharɗi na illa, maganar wato mafhumi na illa. Dama da zan yi maganar illa ko? Illa a wajen malaman usul ba illa ce a wajen malaman wasu malaman ba. To misalin illa, qauluhu ta'ala, fadan Allah da yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Dama mai maraki ya faɗa. Lafazin da ya zo da kai ko kuma ya zo da lami ko kuma ya ce wato saboda ko yawwa zalika da sauran irin wannan makamantan irin wannan su ake kira wato harufan illa a cikin usul fiqhi, ba a cikin ilimin nahwu ba. Saboda haka misalin illa, wa anzalna ilayka dhikra, ya rasulullahi, mun saukan maka da alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan kai wa mutane, kaga litubayyana wannan shine illa, dan kai wa mutane bayanin abin da aka sauka zuwa gare su. Saboda haka litubayyana, kaga ga dalilin, ga illa kenan. Saboda haka wa misalul laqabi, sai misalul laqabi a nan wajen, a faɗin Allah da yake cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi, ko mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Me laqabin a nan? Shine Nuhan ila qaumihi. Shi annabi Nuhu shine laqabi. Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Laqabi a nan shine Muhammadun Rasulullah. Amma an gane ko? To a nan wajen su malamai na usul sun ce shi wannan mafhumi na laƙabi shine mafhumi wanda yake mafi rauni a cikin malamai duka ba su yi riko da shi ba. Saboda me? Saboda in ka ce Muhammadu Rasulullah ka ɗauke shi akan wato mafhumi na laƙabi, to zai zamanto iya Muhammadu Rasul, iya annabi Muhammadu shine kawai Rasulullahi. Annabi Nuhu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, Annabi Musa, annabi Isa, Annabi Ibrahim duk ba Rasulullahi ba ne ba. An gane? Saboda me? Kamar an hassase annabi Muhammad kadai kan cewa shine rasul. Shi sa malamai suka ce mafhumul laqabi gairu mu'tabari, ba abin izina ba ne ba. Eh, sai wasu malamai irin su Ibn Khuwaiz Mandaza daga cikin malamanmu na Malikiya, da irin su Daqqaq, an gane ko, da irin su Sairafi na Imamu na mazhabin Shafi'iyya, su ne suka yi riko da mafhumul laqabi. Amma galibin malaman usul fiqi sun ajiye mafhumul laqabi cewa ba izina da shi. To sai kuma misalin istisna'i. Misalin istisna'i, qauluhu ta'ala, fadan Allah yake cewa innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa salati. Ita hakika shi al insana, wannan insanan nan wato an istigraqin jinsin duk mutum. Duk mutum yana cikin asara. An gane ko? Yawwa, wane ne baya asara? Sai Allah ce illal ladina amanu, sai wanda suka imani wa amilu salih, suka ayyuka na gari. Kaga an togace su, ma'ana banda wayannan kowa da kake ganin sa an asara ne. Ko dama ya akwai hadisi ma ko a duniya mal'unatu ko? Yawwa, mal'unun ma biya illa zikrullahi wa ma walahu wa alimun wa muta'allimin ko? To so haka kaga wanda ba shi ba ba labari. An gane ko? Yawwa, an shiga cikin asara, Allah ka kiyaye. To sai misalin adadi, mafhumi na adadi. Allah ya ce fajliduhum samanina jaldatan. Su waye ma? Su ne?
Zani wa zani.
Yawwa, su waye nan ba bula 100 za a yi musu ba? Ko ba haka ba ne ba? Yawwa, wancan ai bula ce 100 ko? Yawwa.
والذين يرمون أزواجهم.
Wanda suke yin wannan ne, wanda suka je suka yi wato kazafi. An gane ko? To su ne ake musu bulala 80. An gane? To nan da aka ce a yi musu bulala 80, to ka a yi musu 81, ka a yi musu 79. An gane? Mafhumin zancen kenan. Yadda aka faɗa maka za a yi shi. Sai misalin zarafi na zamani. Shi kuma a ƙauluhu ta'ala, faɗin Allah da yake cewa a ƙimis salata liduluki shams. Wai lamun nan An faɗi misalin, mun faɗi ma'anoninsa ko? Ko?
An faɗa.
Mun faɗi ma'anoninsa da yawa ko? To, aqimu salata liduluki shamsi. Ka tsaye da sallah liduluki shamsi. Dan bullowar rana ko dan zawalin rana. Mun faɗa aka ce ma'anar wannan lamun, mun buga misali ma da shi a gurin. Ma'anar wannan lamun shine ba'ada duluki shamsi. Domin sai rana ta riga ta yi zawali sannan ake sallah azhar, ko ba haka ba? Ko tare ke yi ana azhar din, mu muna sahu, su kuma suna, ita kuma suna zawali. Ai sai ta yi ko? Sai haka shine abin da ake nufi ba'ada, kamar sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi ne. Shi ma ba'ada ru'yatihi wa afdiru ba'da ru'yatihi. Tunda ba zai yi a ce bari mu fara azumin daidai lokacin da zai fito. Zai yi? Ai ba zai yi ba. Sau haka shi abin da ake nufi ba'ada ne. An gane ko? Dama shi lami yana da ma'anoni da yawa ko? Yawa, ma'anoninsa da yawa, shi sa wani lokacin. To wannan fa shine fiqh jama'a. Fiqhun da kake jin ana faɗa a ce wani faqihi ne, da fa sai mutum ya riƙe wannan abubuwan, ya san su. Ana faɗa zai kawo su ba tare da wata wahala ba. To sannan ake kiransa faqihi. Eh, shine yanzu nan sai a ce wane ya ce. An gane? Eh, wane ya ce. Ba irin kamar yadda Kamali ke faɗa ba. Yace ina mamakin mutane. Ka ji mutum ya ce wannan ayar na saba duk malaman tafsiri. To kai ne wa? Ka saba duk malaman tafsiri. Akwai matsala ƙwarai. Allah ka mana magani. To wannan maganar a zarfu zaman kenan ko? Ma'ana sai rana ta samu duluki. Ma'ana qabla duluki shamsi ba za ka sallah azhar ba. An gane? To sai mafhumin zarful makan, zarfi na bigire. Allah ya ce fa iza afadtum min Arafat. Fa iza afadtum min Arafat fazkurullah ko? Idan an zo wajen filin Arfa, an gane? To a nan wajen za a zo na, wato an fito daga Arfa za a zo a zauna a yi ta ambatan Allah. Ashe idan ba wannan gurin aka zo ba, to ba a wajabta maka ambatan Allah irin wanda aka faɗa a wannan gurin ba. Ina fatan gane. To sai kuma misalin hasar. Hasar shine taƙaice abu, a ce in banda wannan ba a yi wannan hukuncin ba sai dan abin da aka yi magana kansa. Allah ya ce inna ma ilahukum ilahun wahid. Kadai dai Ubangijinku shine Ubangiji ɗaya abin bauta. Kuma dama da ilahu mun sha faɗa, da ilahu da rabbu da ɗaya ne, ko ba haka ba? Ba ma cikin masu rarraba ne. Ko sai kai tauhidin uluhiyya daban, sannan tauhidin rububiyya daban, sannan tauhidul asma wa sifat. Ka rasa inda aka samu wannan classification din ko? Kuma su ne masu cewa wanda yayi abin da babu ma anzalallahu bihi min sultanin ya zama dan bid'a. To kuma shi yanzu wannan ina aka samu wannan rabarban nasa? Babu. Na fatan gane. Bari ma ai mu abin da muka sani a cikin tauhidi da ilahu da rabbu duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. An gane ko? Yawwa. Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la ko? Kuma ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. To wato shi ma ya san tauhidin uluhiyya da rububiyya kenan. Ko ba haka ba? Shi ma ya raba kenan gida biyu. Wato akwai rububiyya akwai uluhiyya a wajen sa. Da abu ɗaya ne jama'a. Ba wani bambanci. In kaga masu bambanta wannan su ne suke da abubuwansu. Idan mutum ya duba a cikin watil kadimatun tamunnu alai ana batta bani Isra'ila, ƙalan nan guda tara da Allah ya jero. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ko qala liman hawla ala tastami'una. Qala rabbukum wa rabbu abaikum. Kaga rabbu rabbu yake cewa ko rabbu rabbu samawati ne ya ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalina. Qala la in ittakhadhta ilahan, inji fir'auna. Da fa ana maganar rabbu. Ashe ilahu da rabbu duk ɗaya ne. Ina fatan gane. To shiri ta ce wasu masu abubuwa kowa ya zo da nasa ya ce wai shi yau shi kenan shi nan ne inda addini yake. An gane? Yawwa. Kuma abin takaicin mu a gurinmu ku ji da kyau. Da mutum abinsa ya zo da shi bai ce wanda bai wannan ya zama kafiri ba ko ya zama mai raunin addini ko tauhidi ba. An gane? Kuma iya da yadda wasu ma suka zo da nasu tsarin. An gane? Ina rikici yake a nan wajen? Ba rikici. To illa shine ku da ba ku zo kun san wannan ba, sai a ce imanin ku bai cika ba saboda ku zo kun yi wannan rabe-raben ba. Shine matsala. Ta wani malami a cikin wannan taron da aka yi a Shishiniya yake cewa abin takaici da mutanen nan suka zo, maimakon mu ahli sunna wal jama'a, mu ash'ariyawa da maturidiyawa, sai sun yadda Ahlus sunna akwai maturidiyya, akwai ash'ariyya, akwai ahlul hadisi, akwai wahabiyya. Sai suka ce a'a, su ne kadai Ahlus sunna, wayannan kuma sun kore su daga cikin Ahlus sunna. To kaga wannan, ka taɓa ganin wannan ranar hankali? Sai ba zai yi ba. Ayan gane ko? Ba zai yi ba, hankali ba zai ɗauki wannan abun ba. To saboda haka wannan shi ne, Allah ka sa mu dace. Saboda haka a nan wajen inna ma ilahukum ilahun wahidun, Ubangiji ɗaya yake nufi. To sai kuma misalin gaya. Gaya shine ƙarshen abu ko? An kai muntaha, an kai gaya, gayatul muntaha. To misalin gaya a cikin mafhumi, Allah ya ce summa atimmu siyama ila al-layli. Sannan ku cika azumin ku zuwa ila dare. Ma'ana daren shine gaya, shine ƙarshen dare. Ma'ana idan ka yi azumi, ka yi irin ta wasu rikakkun yan shi'a masu cewa ba za su sha ruwa ba sai sun ji an kira sallar isha, nan suka tabbatar dare yayi. Kaga wannan sun bata kansu lokaci. Manzo Allah ce me ya ce? Ta ce idza aqbala an-naharu min hauna wa adbara an-naharu min hauna faqad aftara sa'imun wa illam yashrab wa illam yakul aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan rana ta bullo daga nan ta fada a nan, inji manzon Allah, ya ce to me azumi ya sha ko bai sha ba? Oho, ka kake hawa kanka can, amma an sha ruwa kawai, ba wata magana. Ayan gane ko? Da saboda haka ba wata magana, Allah ya sa mu dace. To jama'a, wannan shine mafhumi na mukhalafa guda 10. An gane? To sai mafhumi na muwafaka. An gane? Bari mu karasa, ayi haƙuri, ana dai fahimta ku. To wannan fa shine fiqh jama'a, ina maimaita mana. In ba irin wannan abubuwan ba, a galibi kamar yadda nake faɗa yanzu, masu karanta wannan sai mutum ya tsallake duk wayannan littafan an je har wajen Musa Halil. An gane? To a nan dama da ka zo karanta Musa Halil, a yan san dama ka karanci wasu abubuwa masu nauyi a baya. Irin su ka gama da Ahalari, Ishmawi, Izziya, Risala, Askari, ka zo ka yi a karar Masaliki, dan shi ma kafin Mursa ake yin sa. An gane? In ma ɓangaren waƙa ne ka irin su Ibn Qurdabi, Ibn Ashir, Ibn Rushdi, ka zo ka yi Misbahu Saliki. Sannan akwai Alfiya fa ita ma jama'a. Akwai littafi mai baiti 1000 na fiƙin Malikiya shi ma. Ina nan mai baitinsa shi kansa dan gwan waƙas, wato irin babban, wato ƙaridun nan ne mai tsayi. Baiti 1000 ce ita ma. Duk fiƙin Malikiya ne baki ɗaya tun da farkon sa ƙarshe. To saboda haka idan mutum ya gama da nan, to sai ka zo Mursa Halil. In ka zo Mursa Halil, to ka zo ƙarshe. Dama shi wannan rijaluhu qalilun ko? Yau da ka zo nan an zo ƙarshe, ƙarshen karatu kenan. Daga shi shikenan. Na sha gaya mana mazaje da yawa sun gudu. Mazaje da yawa sun gudu a cikin Mursa Halil. Karatun da muka yi na Gumari, ai na faɗa ko? Gumari ba gudu ai. Ahmadul Gumari ba. Mai Masalikud Dilala. Eh. Shi sa bambancin shan kiɗa wannan da shi Ahmadul Gumarin ko Gumariyawa akwai ɗan bambanci ƙwarai da gaske. Su shanaƙiɗa mafi yawancinsu haddar mursa suke yi. Wata baiwa da Allah ya musu, mata ne masu koyar da shi a cikin gida. Eh, mata ne suna daka suke koyar da shi a gida.
Yadda almajiran man Salisu suke da
Ƙwarai? Eh, yau to haka, haka. Ina fatan gani. To so haka wannan horewa ce ta Ubangiji, Allah ke horewa bayansa. An gane? Eh, muna fatan mu Allah ya hore mana. A kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. So haka a Tanbihul Khidab. Shi Tanbihul Khidab mun dai riƙe wancan sunansa Dalilul Khidab ko? Mafhumin mukhalafa. Shi kuma wannan Tanbihul Khidab shine mafhumi na muwafaqa. Wannan ne shi sai aka ce ma yakunu wasfu maskuti yuwafiqu wasfu manduqi. Shi wancan an ce yukhalifu ko? Wannan kuma an ce abin da aka yi shiru akai ya dace da abin da aka furta shi. Wancan ko ya saba da abin da aka furta. To wannan na muwafaqa din ya rabu gida biyu, yan kasu ila ismaini, akwai lahanul khidabi, akwai kuma fahawal hidabi. Lahanul hidabin nan shi ake kiransa musawi, an gane ko? Shi kuma shine mantukin ya dace a wajen ijabi da salbi, ma'ana wajen tabbatarwa da kuma korewa. Sai kuma fahawal hidab, shi kuma fahawal hidab shine mafhumi na aulawi, shine mafhumin ya zamanto shi ya fi cancanta ma da hukunci fiye da wanda aka faɗa aka furta da baki. Za mu buga misalan su yanzu. Misalin musawi, ma'ana wanda yake mai dacewa da furtawar da rashin furtawar, shine qauluhu ta'ala Faɗin Allah ta jama'a bambance fa wa'yancan na farko da makaranta, abin da hukuncin manduki ya faɗa ya saba da abin da aka fahimta a mafhuminsa. Amma wannan da muke faɗa yanzu muwafaka ne, wancan mukhalafa ne. Wannan muwafaka ne, ma'ana dacewa ce. Yawwa, a dacewar za mu ga wani yayi daidai wa daida a wajen ijabi da salbi, wani kuma za mu ga ai wanda ma ba a faɗa ba ya fi zafi. Ina fatan gane. To za mu buga misalan su shi misalin musawi din. Qauluhu ta'ala, Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, wayannan da suke cin dukiyar marayu bisa zalunci. Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta ne a cikin cikinsu. To wani ina yan tamorawa ne da Allah ba masu cin dukiyar marayu a duniya yanzu? Eh, ba a gani? To lokacin da suka siyo kayan sinama da sauran abubuwa suna ci, dama garwashi muke gani a idan mu suna sawa. To yanzu sai mun ga suna sa sannan mu yadda Allah. Eh, tunda Allah ya ce ba ruwanmu, kawai ya akulu na fi budun nara, kawai wuta suke ci kawai, ba ruwanmu. An gane ko? Kuma Allah ya gaya mana cewa nan gaba sai salonu sa'ira ko? Amma yanzu me suke ci da Allah ya gaya mana? Nara suke ci, ba ruwanmu da me suke. Mu alma'adumu muna faɗa ba a cikin usulun mu ko? Alma'adumu shar'an kal ma'adumu hissan. Duk abin da babu shi a cikin shari'a, kamar a zahiri ma babu shi ne baki ɗaya. Irin wannan akwai wato furu'u da yawa da suka fito ƙarshen wannan. Za mu yi bayani nan gaba insha Allah idan muka zo ci gaba irinsa. Fa inna tadullu, tana shiryawa bil manduki da mandukin sa ala tahrimi akal amwal ta zulman, kana ci abincin marayu ta hanyar zalunci. Ita kanta aya fa jama'a mukalla zulman, ma'ana akwai maf'ulin min ajalihi. An gane ko? Yawa, ya ci dukiyar maraya amma ba zulman ba. Ya aka yi? A'a, da ya ga yau ta kama shi, ga marayun nan kuma da sauran wasu ba yadda za a yi, kuɗin nan kuma na marayu ne kaɗai a hannunsa, sai je nemo shaidu, da Allah zo, da Allah zo, kuɗin marayu na guri na ko na mutu yau naira kaza suke ne a wajena nasu, amma yanzu gashi zan ari abu kaza a ciki zuwa kwana 5, ku ne shaidu. An fahimta? Ga mai unguwa, ga ɗan uwan babansu, ga waye, zan ari abu kaza zuwa rana kaza zan da shi, ya dawo da shi a rubuta. To yanzu wannan da ya ci zulman ya ci? Ba zulman ya ci ba. Ayan gane ko? Ko a'a, nama aka bayar a yau marayu, an zo ana yayyankawa, an yayyanka, sai yana zubawa, sai miya ta dan hada a cikin hannunsa, sai haka ya lashe, shi ma zulman ya ci? A waɗe mutum. To Allah sa mu dace. Sadaka akwai sai ya zama da zalunci. To wannan aya wata dullu bil mafhumi al muwafiqi, tana shiryawa da mafhumi na muwafaqa ala musawati ihraqihi li akalihi zulman fi tarimi. Sai ce a batun da an ce ba za mu ci ba, ba zuwa ke yaran nan su tashi kuɗi ba, to bari gani. Kawai sai je ƙona dukiyar. Jama'a ya ci? Bai ci ba ko? Amma da ƙonawar da cin duk ɗaya ne a gurin Allah. Zai ƙona a cikin wuta kuma ya ci wuta. Ba ruwanmu da wannan abin da yi. Saboda me? Da can da aka ce ka kuci dukiyar marayu, ai halakar dukiyar ce ba a so. Ko ba haka ba? Yanzu kuma zo ya halakar da ita. Saboda haka ba ruwanmu. A nan wajen an samu musawaci. Mafhumi na muwafaka kenan ɓangaren musawaci. Li'anna illata, kun ji dama na gaya muku, illa daban ta malaman nawu da tamu nan. Domin ita illa ma'ana ita da shi dalili fi tarimi akalihi zulman a cikin haramtawa cin wannan abu na zalunci, al-itlafu shine halakarwa, ba yadda halakar da ita ba. To kuma yanzu gashi halakar. Wa tilka illatu mawjudatun bi tamamiha fi iraqi. Wannan illa ta tabbata gaba ɗayanta a lokacin da ya je kona dukiyar marayu. To wannan shine ɓangaren musawi. Sai kuma ɓangaren aulawi. Nan na ce mana hukuncin daidai ne ko musawi kenan. To wanda za mu faɗa kuma yanzu, hukuncin wanda ba a faɗa ba ya fi girma akan wanda aka faɗa. Ina fatan gane. To a misalin mafhumul aulawi, misalin sa qaulu ta'ala, faɗin Allah da yake cewa fala taqul lahumu uffin, kar ka gaya wa babanka affa affa feran. Ma'ana me ma'ana uffin da larabci? Ma'ana sa atazajjaru, na kosa, ko wani wata ishara da za ta nuna kosawa ka kan wani abu.
An gane ko? Ka zo ka ce baban uban ya ce kai a iyaye ma da sun san wannan, ko da ke dai ai suna son ƴaƴansu, ko ba haka ba ne ba? Iyaye suna yi wa ƴaƴansu wafa'i, sai dai ƴaƴan ne. Allah shi yi mu gyara mana halayen mu, ya sa mu zama mana bai iyayen mu. Kuma a cikin satin nan nake ganin wani bidiyo na mutanen Katsina ko Zamfara, irin cin zarafi da ake musu da wulaƙanci da ake musu. Wannan abin takaici ne a cikin ƙasar da take da awon musulunci, wai jagoranta musulmi ne, wai kuma sun kasa komai ko sun ƙi yin komai. Abin takaici da lalacewa, ina ma 'ya'yansu ake kamawa, ina ma danginsu da iyayensu ake wa wannan abu. Abin takaici a ce kawai yau barayi sun saci mutane, sun saci, sun yi kidnapping, yau sun shiga suna raping ɗin matan mutane a gaban 'ya'yansu, kuma a cikin Najeriya, wai a cikin garin shugaba. Abin lalacewa, wani irin shugaba ne wannan? In ba za ka iya ba, sauka mana. Wannan shi ne abin da ya kamata. Wallahi sai Allah ya tambayi mutum, sai Allah ya babbaka mutum a wutar jahannama akan wannan aikin nasa. Allah ba zai bari ba. Dan adam yana da kima da daraja a gurin Allah. Kowa ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin kowa a tarihin Sayyidina Umar, Umar bin Abdul Aziz, me ya faru? Da ya zo yana gyara wani guri, hanya ce. Aka ce masa, me yasa kake matsanta kanka? Sai ce, wallahi law atharat dabbatun fil Iraqi. Shi fa ba a Iraki ke jagoranci ba, a inda yake daban ne. Yace amma da a Iraki za a samu wata dabba ta yi tuntuɓe, to da ran alkiyama sai Allah ya tsaye da ni ya tambaye ni, me yasa ban gyara wa tinkiyar nan hanya ta ba. Yau mutane an mai da su markaɗa su ake yi jama'a. An zo an sace mutane, yara kullum gudu. Yanzu kullum da kana ganin yara a bakin titi, kana jin haushi, kana bakin ciki, amma dole ce bai da za a yi, saboda sun baro iyayensu a gabansu, wasu an kashe iyayen sun gudu, bai da su. Ba dan ma shugabanninmu ba su da tunani na cewa wai me nan gaba za ta haifar ba. Yadda wayannan ake yaran nan ake barin su, wai nan da shekaru masu zuwa ya za a sami ƙasar ne? Ba a la'akarin wannan kwata-kwata. Kawai kowane shugaba da ya zo ya saci abin da zai sata, shikenan ya ishe shi, zai tafi. Ma'ana ko me ta fanjam fanjam. To wallahi Allah ba zai bar wannan abin ba. Saboda haka muna kira da babban murya, zaluncin nan da ake yi, babu shakka da a ce yau ɗan Buhari ko ƴarsa ko matarsa ko duk shugabannin da ka sani, a ce ƴaƴansa ake ɗiba ake musu wannan aikin, wallahi da tunan an ɗauki mataki a cikin wannan zamanin, da tuni an ɗau matakin ƙare su. Amma wani irin wasa ne wannan? A ɗaya ko mutanen yau za a kama mutum ya yi kidnapping ɗin nan ko ya zama ɗan fashin nan, a zo a kama shi ƙarara, a nuna shi a gidan rediyo, ga shi an kama shi a gidan talabijin, ga shi ga zaka, amma kai ka san zai sabaibin zai fitan an jima. Saboda me? Bai kashe ɗan Buhari ba, bai kashe wani sarkin Buhari ba, bai kashe wani mutum wanda za a dinga zuwa ga shugabanni ba. Wannan zalunci ne. Ya kamata ba fa dabbobi ba ne ba, al'umma ne. Allah ya kama su, kama mana mafita.
Allah ya jagora.
To fala taqul lahum uffin, kar ka gaya wa iyayenka affa feran. Affa feran shine, malamai suna cewa da akwai wata kalma wacce take mafi karanci da haka da Allah da ita zai amfani a wajen wato sabawa iyaye. Ba fa jama'a ka zo ka ce kana fito na fito da iyayenka ba, ba wannan ba. A kana musu biyayya, sai a ce zo ka zo kai abu kaza, sai ka nuna kosawa akan wannan abu. Mu malaman da a makarantar suna buga mana misali ko an ce zo in ake ka gwarzo, amma a kafa nake son ka je, sai ka je ka dawo za ka huta, ta ce a'a tashi, na manta a wani sako ma za a kai Zaria, amma shi ma a kafa nake so ka je. To abin da ake so ka karɓa cikin daɗin rai, ka ɗau hanya, ko ba za ka iya zuwa ba. Ba ka ce kai baba anya ba akwai tausayi a ciki. To cewa ka kai ɗin nan ana ji ko ba sai ka ƙara wani abu ba, kai ɗin nan an gane ko? Ko shi ne malaman baya suke cewa affa fera. Yawwa, shi ya fasara suke cewa mana affa fera, ma'ana dai wani lafazi da zai nuna ka kosa kan wannan abin da aka yi maka. To Allah ya ce kar ka gaya wa iyayenka wannan. Ana ji ko? To amma tambaya da Allah, a Qur'ani tun daga Fatiha har Nas, Ba tun daga Bakara ba, daga Fatiha annas. An gane? Akwai fala tadribuhuma alal qafa? Babu. Ko? Ba a rawai ba wata kira ce kakka mari iyayenka ko kakka doki iyayenka. Ba a samu wannan ba. Amma dai abin da aka ce shine karkace da su uffin. Wala taqul lahumu uffin.
Subhanallah.
To kaga a nan wajen idan ka samu mutane biyu sun yi laifi, ɗaya wato kuma jama'a mu gane iyaye suna da girma da daraja. Idan ka taɓa iyayenka ka ci mutuncinsu, ba za ka gama duniya lafiya ba. Idan kai wa iyayenka biyayya, to sai Allah ya karrama ka tun a duniya kafin a je lahira. In ku ya zamanto tsakaninka da iyayenka akwai sa'insa, su ce ka ce, su ce ka ce, to lamari ya ƙare. Sai dai kuma a je a nemi tuba, a je a nemi gafara. Amma ƙarewar lamari an ƙare shi baki ɗaya. Allah ka kiyaye. Akwai wani bawan Allah, ina jin na faɗi labarin nan a unguwan nan ne, kowa ya san shi. A muna ƙanana yana cika allansa da rubutu. Allansa yakan wuce allan mu rubutu. To amma sai sami ina ga matsala tsakaninsa da iyayen nasa. To wannan matsalar da ya samu shikenan ta kai ta kawo har ya fara ɗan shan abubuwa haka. Tun da ban ba da shaye-shayen ba, me zai kai shi wannan aikin? Na akwai ran da yake cewa ma wani gani gani kake mun, kuma duk unguwannin san na fi ƙarfin ka. To amma ƙarshe tun ana neman sa yau gobe yau gobe an marasa ina yake yanzu. Ya mutu ina da rai Allah masani. To Allah baya bari jama'a. Duk mutum in dai kana son zaman lafiya to bi iyayenka. In ka ga baka bi iyayenka ba, to a cikin abin da yake na kuskure ne. Shi ma kuma abin da yake na kuskuren ba wai gada gada zaka fito musu ba. In gwaso min giya ba za a je ba, kayi ka ce ufe ko ba gane ba? Wallahi wallahi ka faɗa wannan sai zunubin wannan abin ya bi ka. Ai kisa Annabi Ibrahim ta ishe mu. Da aka zora masa gunki, annabin Allah ne ba. Amma me yake cewa da ya fita ba yawo yake baiwa zai sai abin da ba zai amfane shi ba. Ai kaga aikin da ya je ko ba haka ba? Ba bai je ba. To saboda haka mu kalli abin da kyau. Iyaye wato suna da tasiri ƙwarai da gaske a cikin rayuwar dan adam. Wannan fatin a duniya kafin a je lahira. Dama annabi ya faɗa abubuwa guda biyu Allah yana gaggauta ukubarsu a nan duniya. An gane? Yawwa, na farko zalunci. Kaga zalimi to Allah baya barin sai an ji lahira. Tun a nan ake fara. Wata rana muna tafi da wani yaron ɗan kabu a motarsa. Kawai sai na ga ya ci birki na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai na ce masa lafiya? Sai ce kaga wancan mahaukacin? Mahaukaci ne yana ta zubar da yawo. An gane? Ya shiga cikin haka dai yanayi mara kyau. Sai ce wallahi da katon kwastan ne, babba ne a kwastan. Sai abin da ya ga dama kayan kan ya zo nan sai abin da hali. To kaga dai gashi ba a je lahira ba. Amma ga abin da ya koma kansa. To zalunci ba inda yake zuwa. Sai kuma uquqil walidaini, saba wa iyaye guda biyu. Shi ma ba inda yake zuwa. Inda zaka saba wa iyayenka to wallahi ka tashi ga aiki. Saboda haka jama'a don Allah mu kiyaye, mu iya bakin ƙoƙarin mu wajen bin iyaye.